A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin ragargaza da kuma kisa tare da ƙona tarin sansani da kuma kama wasu muggan 'yan tada ƙayan baya waɗanda ake cewa suna da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida, inda sojojin Nijar ɗin suka samu nasarar kashe wasu da dama. Akalla sun kashe 'yan tada ƙayan baya sama da mutum 100, tare kuma da kama wasu da dama daga cikinsu har da tsoffinsu da kuma kwamandojinsu, tare kuma da ƙona sansaninsu, tare kuma da ƙona muggan makamai da baburan hawa. Isa dai muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin wannan gagarumin rahoton kyakkyawan nasarar da zakwakuran sojojin Nijar ɗin suka samu a yankin na Tilaberi gurin kashe tarin 'yan tada ƙayan baya masu tarin yawa. Sannan masu sauraro, don Allah za mu so da ku share na wannan rahoto domin dubbannin al'umma su gani irin wannan gagarumin nasarar da aka samu a yankin na Tilaberi. Sannan masu sauraro, za mu so da kuma nan liking. Sannan kuma idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, kafin mu kai ga sako muku cikakken rahoton da kuma bidiyoyin, za mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Kamar da yadda kuka ga cikin wannan faifan bidiyon, shine dai irin gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar mazajen daga suka samu a yankin na Tilaberi. Makamanta ba da kwanakin baya 'yan tada kayan baya ta Jinam sun kai wani mummunar farmaki wa sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. To cikin hukuncin Ubangiji dai sojojin sun mai da martani, inda suka samu gagarumin nasara a yankin Boni da ke jihar Tilaberi, inda suka kashe akalla sama da mayaka 100 tare da kwato tarin babura wanda ba tantance ya adadin su ba tsabagen yawan su, da kuma kwato wasu muggan makaman yaƙi, tare kuma da kama tarin 'yan tada kayan baya daga ciki har da iyayensu, ko kuma mu ce tsoffansu, domin ba za mu ce musu dattijai ba saboda ba a dattijo 'yan ta'adda. Sojojin Nijar dai sun samu wannan nasarar ne a yankin na Tilaberi domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda yankin Boni ya jima yana fama da matsalan harare, irin yadda 'yan tada kayan baya ke ci gaba da zafafa kai munanan farmake-farmaken su. To cikin hukuncin Ubangiji dai wannan karan lokaci ne dai na sojawa, da sojoji suka kashe akalla sama da 'yan tada kayan baya mutum 100. Gaskiya wannan nasara ba karamar nasara ba ce, yasa muke so don Allah da ku share na wannan rahoto domin makiya Nijar masu son ganin ce bayan Nijar su gani, su ga irin nasarar da Nijar ɗin take samu, domin fa wannan ya shiga cikin tarihi, yana ɗaya daga cikin irin manyan nasarori da sojojin suka samu wurin kashe 'yan tada kayan baya a lokaci guda, inda kwashe sauyi ana gumurzu tsakanin 'yan tada kayan baya da kuma zakakkuran sojojin ƙasar ta Nijar a yankin na Tilaberi, wanda daga bisani a kashe 'yan ta'adda akalla sama da 'yan ta'adda 100, banda waɗanda suka gudu da harbin bindiga da munanan raunuka a jikinsu. Sannan an ƙona sansani, an kama mazajensu da tsoffinsu, sannan an ƙwato wasu tarin babura, an ƙona wasu babura, an ƙona wasu motocin yaƙi, sannan kuma an ƙwato wasu muggan makamai. Idan ba manta ba dai a kwanakin baya ne dai wasu 'yan ta'adda suka kai wani mummunan hari a sansanin soji a Ikinwan, inda dai suka kashe sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da dama tare kuma da ƙwace wasu makamai, wanda wannan shine karo na biyu da aka kai hari a sansanin Ikiwani bayan na 18 ga watan Satumba shekara ta 2024 da ya kai sojojin ƙasar ta Nijar da dama. Makamanta ba dai a jamhuriyar inda rahotanni sun tabbatar da mutuwar sojojin ƙasar da dama tare da fararen hula sanadiyar wani harin ta'addanci a sansanin sojin Ikinwan na ƙauyen Tiliya a jihar Tawa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. To cikin hukuncin Ubangiji dai da kuma yadda sojojin suka ƙudiri aniyan kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya, shine dai su ma suka kai wani mummunar farmaki a yankin na jihar Tilaberi, inda akalla sama da sojoji sama da 'yan tada ƙayan sama da sojojin 'yan ta'adda ne mutum 100 suka mutu. Domin kun san su ma 'yan ta'addan ikirari suke akan cewa su ma sojojin addini ne, waɗanda suke ikirari akan cewa suna fafutuka ne domin kafa addini, kuma halin cewa kowa ya riga da sun cewa babu wata addini da ta koyi da ta'addanci, balantana ma addinin musulunci, domin kowa ya san cewa addinin musulunci addini ce da take koyar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali da gudanar da zamantakewa ba tare da an cutar ba. Amma sai ga 'yan tada ƙayan baya sun fito suna ikirarin akan cewa su fa musulmai ne. To yanzu dai an sheƙe sama da mutum 100 daga cikinsu kuma sun garzaya zuwa barzahu, sai can su je su girbi abin da suka shuka. Tabbas wannan nasara nasara ne abin farin ciki ga ɗaukacin al'ummar Afirka ma baki ɗaya, domin ba iya 'yan Nijar ba. Tabbas wannan rahoto, wannan gagarumin nasarar da sojojin suka samu, nasara ce wanda ba iya ga Nijar ba, nasara ce ga yankin yammacin Afirka baki ɗaya.
Domin yaɗuwar ta'addanci a yankin yammacin Afirka takan iya shafan kowa, kuma tabbas wannan nasara da sojojin suka samu abu ne wanda ya dace a jinjina musu tare kuma da yaba musu akan wannan namijin ƙoƙari da suka yi. Haka zalika dai su ma a can gefen sojojin ƙasar ta Najeriya a yankin jihar Katsina, inda a nan ma dai su ma suka samu wani gagarumin nasara wurin kashe kasuwar kuma ɗan bindigan nan Gwaska da kuma yaransa akalla sama da mutum 100. Rundunar sojin ƙasa da na sojojin saman Najeriya sun kashe wani hatsabibin ɗan bindiga mai suna Gwaska a jihar Katsina da ke arewacin Najeriya da ke iyaka da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A samaman haɗin gwiwa da sojojin sama da na ƙasa suka kai sansanin Gwaska, an ce jami'an tsaron sun hallaka sama da 'yan bindiga mutum 100. Mai sharhi kan lamuran tsaro a shirin arewa maso gabas da kuma tafkin Chadi, Zaga Zolan Makama ne ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter. Rahoton ya nuna cewa sojoji sun gudanar da wannan samame ne a ranar 10 ga watan Afrilu, inda dakarun rundunar ta 17 da RA 213 suka kai farmakin da goyon bayan jiragen yaƙin sojojin sama. An kai farmakin ne a sansanin 'yan bindigar da ke a garuruwan Mununu Bakai, Zango, Jeka, Arera, Malali da Ruwan Godiya da ke kan iyakokin ƙananan hukumomin Kankara da Faskari. Kwamishinan tsaro da harkokin gida na jihar Katsina, Dr. Nasiru Mu'azu ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a da ya gabata. Dr. Nasiru Mu'azu ya ce an gudanar da farmakin ne bisa sahihan bayanai leƙen asiri, kuma ya sanadin hallaka jagoran 'yan bindiga wato Gwaska. Wato a da ake ciki dai Gwaska ya shika zuwa Barzahu, shi ma dai yana can lahira yana girban abin da ya shuka. Sanarwar kwamishinan ta ce an daɗe ana farautar Gwaska da tawagarsa, kasancewarsa na biyu ga wani jagoran ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta ISWAP. Rahotanni sun bayyana cewa Gwaska ya bar garin Ɗan Musa ya koma dazukan Mununu kafin sojojin Najeriya su kai masa wannan hari kuma da samun nasarar kashe shi. Dakarun sun kwato kuma suka lalata manyan bindigogi guda biyu da bindigogi na gida da sauran makamai domin hana sake amfani da su, inji kwamishina. A cewar Mu'azu, wannan farmaki ya tarwatsa ƙungiyar ta'addanci da ke addabar yankunan Faskari, Kankara, Bakori, Malumfashi da kuma Kafur da dai a yankin jihar Katsina, inda ya bayyana kan cewa tabbas wannan rahoto ne mai daɗin ji da ya kamata a yi alfahari da shi. Sojoji sun kakkaɓe 'yan ta'adda a Faskari Sabuwa. A wani rahoto mai alaƙa da wannan, jami'an tsaro sun ƙaddamar da wani samame kan wata mashahuriyar hanyar 'yan bindiga da ke Dutsen Wuri. Dutsen Wuri wani gari ne da ke kan hanyar Ɗandume zuwa Kadamba a gefen garin Ɗandume da ke iyaka da ƙananan hukumomin Faskari da Sabuwa. Wannan farmaki da aka kai da misalin ƙarfe 3:45 na safiya ya janyo mutuwar wasu 'yan bindiga shida a ciki da jagoransu, yayin da wasu da dama suka tsere da munanan harbin raunukan sojoji a jikinsu. Dakarun sojin sun kuma samu nasarar kwato babura guda bakwai, yayin da wasu 'yan bindiga huɗu suka tsere cikin daji. Kwamishinan tsaro ya ce an bi sawun 'yan bindigar daga sansaninsu da ke Mai Gora Ɗorayi a Faskari, tare da ƙarin cewa babu wani jami'an tsaro da ya samu rauni a wannan farmaki da aka kai musu. Gwamnan jihar Katsina, Gwamna Dikko Umar Radda na jihar Katsina, ya jaddada aniyar gwamnatinsa na kawar da matsalar 'yan bindiga a jihar. Ya yaba da ƙoƙarin da jami'an tsaro suka yi tare da nanata ƙudurin gwamnati na haɗin gwiwa da al'umma don dawo da zaman lafiya a cikin jihar tasa. Ya kuma nuna ƙwarin gwiwar cewa da haɗin kai da taimakon Allah za a dawo da zaman lafiya a yankunan da abin ya shafa. Kwamishinan ya ƙara da cewa wannan farmaki na cikin manyan dabarun da hukumomin tsaro ke aiwatarwa domin ƙwato jihar da yankin arewa maso yamma da 'yan ta'adda suke yawan kai munanan hare-haren su. Inda gwamnan jihar Katsina ya sha alwashin cewa cikin hukuncin Ubangiji tare kuma da taimakon Allah za su kawo ƙarshen duk wasu ɓata gari da 'yan tada ƙayan baya da 'yan bindiga da suka jima suna addabar jihar tasa ta jihar Katsina.